Zaid ibn Thabit babban sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yana daga cikin falalarsa kasancewarsa cikin marubuta wahayi. Idan Allah ta'ala ya saukar da wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani, yana cikin waɗanda suke rubuta wahayi da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shine chairman lokacin da za a tattara Alƙur'ani, jam'ul Qur'an da aka yi a lokacin Abubakar, bayan an yi yaƙi an kashe da yawa daga cikin mahaddata Alƙur'ani. Umar ya zo ya samu Abubakar ya ce, ina ganin ya kamata a tattara Alƙur'ani waje ɗaya. Abubakar ya ce, ni ba zan yi ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya Alƙur'ani yana rarrabe, wannan sahabi yana da sura kaza, wancan yana da sura kaza, wancan yana da aya kaza da sauransu. To ta ya ne ni kuma zan yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba? Umar ya dage ya dinga bibiyar wannan magana har sai da Allah ya haskaka ƙirjin Abubakar ya fahimci cewa eh, wannan alkhairi ne, don tsoron kar ya zamanto ana ta kashe mahaddata Alƙur'ani kuma Ƙur'ani a rasa wani sashensa. Da haka aka zo aka yi jam'ul Qur'an. To shi Zaid ibn Thabit shine chairman, domin yana cikin wa'inda suka saurari Alƙur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah, shekara ta ƙarshe. Da haka an sake yin wato a muraja'a ta Alƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibril sau biyu a wannan shekara, wadda daga ita ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. To shi Zaidu dan Thabit ya ji da yawa daga cikin Alƙur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan shekara. Sannan kuma da aka zo jam'ul Qur'an lokacin Usman kuma, wanda shi kuma an samu wato ɗan saɓanin fahimta, wannan ya saurari Alƙur'ani da riwaya kaza, wannan ya saurara da riwaya kaza, sai za a tafi yaƙi, wato aka sanya Azerbaijan ta kasance ita ce mahaɗa ta sahabbai daga yanki daban-daban, a matsayin shine meeting point. To sai ya zamanto sahabbai da ma sun rabu, wana sun yaɗu duniya, wannan sun yi nan, wannan sun yi nan. To wasu sahabbai sun ji Alƙur'ani da wannan riwaya, wannan sun ji da wannan riwaya. Da aka haɗu a wannan wajen lokacin kalifancin Usman dan Affan, sai wani ya ji ya karanta Alƙur'ani da wata sigar da ba ta wadda ya sani, kamar ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad. Misali, kaga a Hafs muna karanta walam yakul lahu kufuwan ahad. To nan wurin aka samu misunderstanding har ya kai ga kamar za a yi yaƙi. To da labari ya zo wa Uthman dan Affan ta hanyar Huzaifa ibn al-Yaman, to nan ma sai aka sake jam'ul Qur'an. To wayannan.